Ga cikakkun labaran. Isra'ila ta ce musulmi za su ibada a masallacin Kudus a cikin watan Ramadana kamar a shekarun baya, ba tare da ƙayyade adadin masu shiga masallacin ba. A cikin wata sanarwa da gwamnatin Isra'ila ta fitar jiya Talata, ta ce za a ba da izinin yin ibada a masallacin Kudus, za a yi shi daidai da na shekarun baya. Gwamnatin ta bayyana cewa za a sake tantance adadin masu ibadar da aka ba su izinin zuwa masallacin a kowane mako bisa la'akari da ka'idodin tsaro. Ministan tsaron Isra'ila ne Itamar Ben ya nemi gwamnatin ƙasar da ta haramtawa akasarin musulmi yin ibada a masallacin na Kudus a cikin watan Ramadana da ake shirin somawa nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Iran ta kama wani jirgin dakon mai na Amurka a cikin tekun Fasha. Bayanai da kafofin yada labarai na Iran suka fitar sun ce an kama jirgin ne bisa karar da masu cutar fata suka shigar saboda hadarin da rayuwarsu ke ciki sakamakon takunkumin da Amurka ta kakaba wa Iran, wanda ya hana su samun magunguna. Sun ce takunkumin da ƙasashen yamma suka kakaba wa Iran, musamman na Amurka, ya hana wani kamfanin ƙasar Sweden sayar da magunguna ga Iran tare da yi musu mummunar illa ta jiki da ta ƙwaƙwalwa. A watan Mayun shekarar 2018 ne Amurka ta maida takunkumar da ta kakaba wa Iran bayan ficewa daga yarjejeniyar nukiliyar da aka cimma da ƙasar. Tun daga wani lokacin kamfanin na Sweden da ke da headquarter a Gothenburg ya daina sayar da magunguna da na'urorin likitanci ga Iran, ciki har da magungunan na masu larurar fata. Rahotanni daga Najeriya na cewa wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun sace mutane da dama a garin Gala da ke makwabtaka da Jamhuriyar Kamaru. Bayanai suna cewa waɗanda aka sacen na zaune ne a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin, kuma an sace su ne lokacin da suka je saran itace a ƙarshen makon jiya. Wasu kafafen yaɗa labarai a Najeriya na cewa mutanen da aka yi garkuwa da sun kai 319. Ba dai wani ƙarin bayani daga hukumomin yankin kan lamarin. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. Hukumar kula da ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 8,565 ne suka mutu akan hanyoyin ƙaura a duniya a cikin shekarar 2023, wanda ya zama shekara mafi muni a cikin shekaru 10. Mutuwar mutanen da suka mutu a shekarar 2023 na nuna karuwar kashi 20 cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar 2022. A cikin wata sanarwa da ta fitar yau Laraba, hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta jaddada buƙatar ɗaukar matakan gaggawa don hana ci gaba da samun hasarar rayuka na masu ƙaura. To a wani labarin kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa rikicin Sudan kan iya haifar da yunwa mafi girma a duniya. Rikicin da ke faruwa kusan shekara guda tsakanin janar-janar guda biyu na barazanar haifar da matsalar yunwa mafi girma a duniya, in ji babbar jami'ar hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya Cindy McCain. Ta ce yayin da hankalin duniya ya karkata kan rikicin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza, rikicin na Sudan ya ruguza rayuwar mutane miliyoyi a yankin arewa maso gabashin Afirka. Ta bayyana hakan ne a wata ziyara da ta kai Sudan ta Kudu, inda dubban ɗaruruwan 'yan Sudan suka tserewa rikicin ƙasar. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane miliyan 18 a Sudan na fama da matsananciyar yunwa. Sudan ta fada cikin rudani a tsakiyar watan Afrilu lokacin da rikici ya barke a babban birnin ƙasar Khartoum tsakanin sojojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo. To zama a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan Radio Hausa.